Allah duk abin manzan Allah sai da zaɓa masa. Tun farko sai da Allah ya zaɓi su wane ne za su zama tsatsan manzan Allah, ma'ana iyaye, sai da Allah ya zaɓi iyayen manzan Allah. Yana gaya masa cewa wato baka fi sajidin. Allah ya zaɓi iyayen manzan Allah. Allah sai da ya zaɓi garin manzan Allah ya rantse da shi, wa hazal baladil amin, ya zaɓe shi garin manzan Allah. Sannan Allah ya zaɓi suwaye matan manzan Allah, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Sai da Allah ya zaɓi suwaye matan manzan Allah. Allah ya zaɓi ‘'ya'yan manzan Allah, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tadhira. Allah sai da ya zaɓi wani zamani ne ma zamanin manzan Allah ya rantse da shi. Allah kuma ya rantse da rayuwar manzan Allah, ya ce la'amruka ya Rasulullah. Ya rantse da garin manzan Allah, la uqsimu bi hadhal balad wa anta hillun bi hadhal balad. Allah sai da ya zaɓi suwaye sahabban manzan Allah, ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum. Allah sai da ya zaɓi duk abin da ka san na manzan Allah ne, Allah bai bar shi haka ba, sai da ya zaɓa. Shi kuma shugaban sallallahu alaihi din shine mafi zaɓi a cikin zaɓin da Allah yi. To shi yasa al'umma ma sai da Allah ya zaɓa masa, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. To wannan annabi da Allah ya zaɓe shi gaba da baya, ya cika shi, sai ya yabe shi. Shi yasa ba wani abu da zaka faɗa wadda wannan faɗin naka yana bayyana haƙiƙa Muhammadiyya ne. Duk abin da ake faɗa ana faɗan wani abu ne kawai da ake iya faɗa, amma haƙiƙar manzon Allah ba wanda ya sani sai Allah. Muhammadu lam ya arifuhu ghairu ilahi. Annabi Muhammadu ba wanda ya san yaya yake sai Allah. Duk abin da zaka irga na daga martaba, annabi Muhammadu ya fi kowa, ya fi kowa girman daraja da mukami a gun Allah, ya fi kowa sanin Allah, kuma ya fi kowa san Allah, ya fi kowa kiyaye Allah. Tun da ma'aiki yake kuskure ma bai taɓa yi wa, ballantana zunubi.